London take kira, sashin Hausa na BBC ke magana kan mita 16, mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Abba Abdullahi ke fatan an wuni lafiya. A shirinmu na 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato 7:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a cewa alƙalman baya-bayan nan na nuni da cewa yawan waɗanda suka harbu da cutar corona a duniya ya wuce miliyan 2, yayin da sama da 128,000 suka rasu. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya bayyana rashin jin daɗinsa game da matakin shugaban Amurka na janye tallafin ƙasarsa ke baiwa hukumar. A karan farko a Najeriya an samu mutane 30 da suka kamu da wannan cuta. Haka zalika kuma cutar na ci gaba da 'Yan gwagwarmaya a yi wata zanga-zanga ta intanet domin nuna rashin amincewa da ci gaba da tsare wasu mambobinsu da hukumomi ke yi.
Da muka ce 'yan ƙasa duka su huto su yi dafifi a wannan hanya. Kenan sai muka ga wata dama ce wadda ita yau idan akwai ta ta hanyar sada zumunta ta zamani, idan akwai ta kuma ita ba za a iya hana ta ɗin ba. Kenan muka ga amfani ne da ya kamata mu yi da wannan hanya da wannan dama ɗin.
To kafin mu je ga rahotannin, baran haɗa ku da Imam Saleh wanda zai karanto cikakkun labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana rashin jin daɗinsa game da matakin shugaban Amurka na janye tallafin da ƙasarsa ke bawa hukumar. Ya ce hukumar za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashen da take aiki da su domin cike giɓin kuɗaɗen da Amurkan ta dakatar.
We're committed to serving the world's people. Solidarity is the rule of the game.
Ya ce a shirye muke mu hidimtawa jama'ar duniya, sadaukarwa ita ce babbar ka'idar yaƙar cutar corona. A ranar Talata ne shugaba Trump ya sanar da matakin dakatar da tallafin bayan da ya zargi Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da haɗa baki da China wajen yin rufa-rufa akan cutar. A Faransa kuwa an samu raguwar mutanen da ake bawa kulawa a asibitoci a karon farko tun bayan ɓarkewar annobar corona a ƙasar. Adadin ya yi ƙasa da kusan mutane 500, kana yawan mutanen da ake kaiwa sashen ba da kulawar gaggawa shi ma ya yi ƙasa a kwana na bakwai a jere. To amma duk da hakan adadin waɗanda ke mutuwa na nan a yadda yake, inda yanzu jimillar mutane 17,000 suka mutu a ƙasar. Kana daga jiya zuwa yau an samu mutum 500 da suka mutu a asibitoci, da kuma fiye da 900 da suka mutu a gidajen ba da kulawa. A gefe guda kuma ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ta gano cewa wasu sojin ruwan ƙasar uku na ɗauke da cutar bayan yi musu gwaji. Ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya wato G20 sun amince su dakatar da karɓar basukan da suke bin ƙasashen da ke fama da talauci domin ba su damar yaƙi da annobar ta corona. Ministan kuɗi na Jamus Olaf Scholz ya kira matakin a matsayin sadaukarwa mai cike da tarihi. Hakanan kuma ƙungiyar ta buƙaci ɓangarori masu zaman kansu su ɗauki irin wannan mataki domin taimakawa ƙasashen.
But the thing is that this is actually just a delay in what they have to pay.
Wakiliyar BBC ta ce to amma batun shine wannan jinkiri ne kawai na biyan wannan kuɗi, amma za su ƙara neman a biya kuɗin nan da 2022 ko 2024. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Sri Lanka sun kama wani fitaccen lauya musulmi saboda zarginsa da hannu a harin bom da aka kai yayin bikin Easter a bara. Mai magana da yawun 'yan sandan ƙasar ya ce suna da shaida da ke alakanta Hijaz Hezbollah da ɗaya daga cikin waɗanda suka kai harin. Har yanzu dai babu wani martani daga ɓangaren lauyan akan wannan zargi da ake yi masa. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan kama ɗan uwan wani tsohon ministan ƙasar musulmi Rishad Bathiudeen saboda zarginsa da hannu shi ma a kai harin, wanda wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ISIS ta ɗauki alhakin kaiwa. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da kisan mutane 30 yayin wasu hare-hare da aka kai gabashin ƙasar. Harin farko da aka kai da safiyar ranar Lahadi an kashe fararen hula 22 yayin da suke kwance a gidajensu a lardin Ituri, yayin da kuma mutane da dama suka jikkata. A jiya Talata kuwa hari na biyu da aka kai an kashe mutane takwas a garin Beni Da ke makwabtaka da Kivu, garin da aka samu ɓullar cutar Ebola a cikinsa a baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Imam Sale da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Inda alƙaluman baya-bayan nan ke nuni da cewa yawan waɗanda suka harbu da cutar corona a duniya ya wuce miliyan 2, yayin da sama da 128,000 suka rasu. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Lagos yake cewa ta sallami mutum 16 da suka warke daga wannan cuta, ciki har da wasu 'yan ƙasashen waje su uku. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta aiko mana.
Jami'ar Johns Hopkins ta Amurka ta ce mutum miliyan 2,263,000 ne suka harbu da cutar corona a ƙasashen duniya 185. Sai dai ta ce duk da cewa mutum sama da 128,000 ne suka rasa rayukansu, amma fiye da miliyan 3 sun warke daga cutar. Sai dai jami'ar ta ce adadin waɗanda suka harbu da cutar zai iya fin haka saboda kowace ƙasa na da yawan mutanen da take yi wa gwaji. Wata ƙasa da har yanzu take ci gaba da samun ƙaruwa a yawan waɗanda suka rasa rayukansu ita ce Italiya, inda a yau mutum sama da 500 ne suka mutu. A yanzu adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya wuce 21,000. Ko da yake ana samun raguwa a yawan waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar ta Italiya. Ita kuwa Jamus ta ce za ta sassauta dokar hana fita nan ba da jimawa ba. Shugabar gwamnatin Jamus ɗin Angela Merkel ta ce za a bar wasu kantuna su buɗe kuma ɗalibai za su koma makaranta a ranar 4 ga watan Mayu. Sai dai ta ce har yanzu matakin ba da tazara na nan. A Birtaniya kuwa, wata ma'aikaciyar jinya mai juna biyu ta rasa ranta bayan ta harbu da cutar corona. Jami'an asibitin Luton and Dunstable sun ce matar mai shekaru 28 ta mutu ne bayan ta haifi 'ya mace. Sun kuma ce jaririyar na cikin ƙoshin lafiya. A nahiyar Afirka kuwa, Tanzania ta ce an samu sabbin mutane 29 da suka kamu da cutar corona a yau Laraba, adadin da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan bullar cutar a ƙasar. A yanzu yawan waɗanda suka harbu da cutar ya kai 88. A Kenya kuwa, yawan waɗanda suka rasa rayukansu ya kai 10 bayan da aka samu ƙarin mutum guda da ya mutu. Ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta ce adadin waɗanda suka harbu da cutar ya kai 225. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Legas ta ce an samu mutum 16 da suka warke daga cutar corona. Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya ce mutanen sun haɗa da maza 14 da mata biyu. Ya kuma ce uku daga cikinsu 'yan ƙasashen waje ne da suka haɗa da ɗan Birtaniya da ɗan China da kuma Poland. Har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce za ta ɗauki mataki akan mutane masu tafiye-tafiye cikin dare waɗanda ke karya dokar hana zirga-zirga da aka sa domin hana bazuwar cutar corona. Ta ce ta samu bayanan sirri da ke nuni da cewa motocin haya na bijirewa dokar suna tafiya cikin dare. Sai dai ta ce ba za ta lamunta da wannan ba. Shi kuwa shugaban hukumar lafiya ta duniya ya mai da martani ne akan matakin dakatar da tallafi da Amurka take baiwa hukumar. Dr. Tedros Ghebreyesus ya bayyana takaicinsa akan matakin da shugaba Trump ya ɗauka, amma ya ce hukumar na nazari akan yadda dakatarwar ba za ta kawo cikas ga ayyukan hukumar ba.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a karan farko a Najeriya an samu ƙarin mutane 30 da suka kamu da wannan cuta ta corona. Haka zalika cutar na ci gaba da yaɗuwa a wasu jihohin da aka samu ɓullarta a baya-bayan nan, ciki har da jihar Kano da ke arewacin ƙasar. Ya zuwa yanzu dai akwai mutane 373 da suka kamu da wannan cuta, kuma tuni mutum 11 suka rasu a jihohi 19 da aka tabbatar da cutar, ciki har da birnin tarayya Abuja. Dr. Nasiru Sani Gwarzo ƙwararren likita ne a Najeriya, kuma ya bayyana wa wato Buhari Muhammad Fage a wata hira da suka yi abin da ya janyo ƙaruwar wannan cuta a ƙasar.
Akwai mataki da take kaiwa da za a ce da kai wane ya shigo da ita, za a ga waye ya shafawa, sannan daga baya kuma idan ce a tsakanin mutane su shafawa juna. Mun fara shiga wannan har mun kusa wuce shi ma a wasu wurare. Kamar yadda muke gani a Lagos hakan tana faruwa. Sannan babban dalili na uku shine a da muna aunawa ne iya waɗanda ake tsoron suna da shi ko ake zato. To yanzu kuma an fara faɗaɗa shi yadda yanzu idan ka lura nan ba ɗin adadin gwajin da ake a kullum ƙaruwa yake yi. Mun gano yadda China ta yi da Italiya, Lokacin da suka fara gwaji da ƙasashe da dama yanzu na duniya, sai suka gano cewa a cikin al'umma akwai wani kashi kusan 80 waɗanda idan ba a gwada ba ma ba ma za a taɓa ganewa ba.
Waɗanda ba su nuna kenan alamu ba.
Babu alama ko kaɗan, amma lafiyar su amma suna yaɗa cutar al'umma.
To da kai wannan maganar, Dakta, sai na zo ga tambayar cewa kamar yanzu kaga Kano an fara samun mutum ɗaya, yanzu kuma har ya kai an samu adadin ya kai mutum tara, mutum biyar aka samu a rana ɗaya. Kana ganin an kai wannan matakin da kai magana na mutum wanda bai tafiya ba ya yaɗa wani shi ma wanda bai kai ga tafiya ko ina ba?
Eh, an fara samun local transmission, amma idan ka lura kowanne za ka iya danganta shi da asalin ina ya samo shi.
Ana magana wa'innan mutanen kaf ba wanda yake da alaka da wanda aka fara samu da bullar cutar a jikin shi a Kano.
A'a, ai akwai, ba mutum ɗaya ne aka same shi da bullar cutar a Kano ba. Shi dai wannan wanda aka same shi shine kes ɗinsa ya fi fita ya bayyana, amma akwai wasu wanda aka auna daban wanda ba su da alaka da shi kuma suna da cutar a jihar Kano ɗin. Akwai gungu na mutane da suke iya ƙara haɓaka wannan yaɗuwar wannan cuta duk da ike an rufe iyaka. Misali yanzu mutanenmu da suke cirana a kudu a Legas.
Haka.
Ko waɗanda suke cirana a Abuja, wayannan santa guda biyu da Ogun State guda uku inda shugaban ƙasa ya ce a rufe, ai da dalilin da yasa ya ce a rufe su. Annobar ta fara kaiwa mataki na al'umma ba na ɗaiɗaikun mutane. Shi yasa duk wanda ya dawo daga Legas ya zo Kano misali, babbar shawara shine cewa ya fara killace kansa kafin ma a yi wani magana. Kuma in ya killace kansa ɗin nan ba ma wai a gidan a cikin gida kaɗai ba, a'a, ko a gidan nasa ya killace kansa a ɓangaren kansa shi kaɗai.
Kenan daga bayanan da kai magana, kamar a gari irin su Kano ana sa ran kenan ci gaba da yaduwar cutar a nan gaba?
A gaskiya ba wai sa rai ake ba, ana jin tsoron haka ne. Kuma alƙalman lissafi sun nuna cewa za a sami irin wannan barazana a gaba.
To ina mafita?
Mafita shine kawai jama'a su nisanci juna.
Dakta, idan na ɗan maida mu baya kaɗan, kana ganin akwai wannan matsalar da ka ba da misali kamar a ƙasashen irin su Italiya, su China, cewa da yiwuwar a samu waɗanda suke ɗauke da wannan cutar kuma ba sa nuna alamu kuma suna ci gaba da yaɗa ta?
Ai wannan ba wai ta yiwu ba ne, tabbas haka al'amarin yake, domin lissafi ya nuna cewa ina ga maka a cikin mutum 100 da suka riga suka kamu da ciwon, kashi 81 daga cikinsu ba za su nuna wata alama ko gezo ba.
Kuma sukan warkewa ba tare da an kwantar da su ba?
Eh, suna warkewa ba tare da an kwantar da su ba.
Dr. Nasiru Sani Gwarzo kenan, ƙwararren likita a Najeriya, a hira da Buhari Muhammad Fage da shi. To ɗaya daga cikin matakan da ake ɗauka dai na kariya daga wannan cuta shine irin ƙyallen nan da ake rufe baki da hanci da shi. Yanzu haka rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta ce ta yi nasarar daƙile wani yunƙuri na wasu kamfanoni na bogi waɗanda suka so su damfari mahukunta a Jamus euro miliyan 1.5 a wata kwangila ta samar da ƙyallayen nan da ake kare baki da hanci da su. Rundunar ta bayyana cewa 'yan damfaran suna da alaƙa da Najeriya. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasan wato Interpol, wadda ta ba da labarin a wata sanarwar da ta wallafa a shafinta na intanet, ta bayyana cewa madamfaran suna amfani ne da halin tsaka mai wuya da duniya ta samu kanta na yaƙi da annobar corona, suna yin dabaru iri-iri da nufin yin zamba. A cewar sanarwar, 'yan damfarar suna yin amfani ne da wani shafinsu na intanet da adireshinsu na imel duka na bogi, wanda yake kama da wani sanannen kamfanin gaske a ƙasar Sifaniya, wanda ke yin ƙyallayen nan da ake kare fuska da su. Ganin yadda ake fama da ƙarancin kayan aiki a ɓangaren kiwon lafiya a duniya sakamakon yaƙin da ake yi da annobar corona, sai 'yan damfarar suka dinga yin kutse cikin adireshin imel ɗin kamfanin Sifaniya suna damfarar al'umma, inda suke shirga ƙarya a shafin nasu, sannan su yi cinikin samar da kaya har da karɓar kuɗin somin taɓi ko adibas. Kuma bayanin da rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasan ta yi ya nuna cewa mahukunta a ƙasar Jamus ne suka buƙaci ƙyallayen kare fuskar na kimanin euro miliyan 10, sai suka tuntuɓi wasu kamfanoni biyu waɗanda su ma suka baza hannu don harhaɗa abin da ake buƙata, kuma daga nan ne suka faɗa hannun madamfaran, waɗanda da farko suka ce za su iya samar da kayan, amma daga bisani sai suka haɗa su da wani kamfani a ƙasar Ireland wanda suka ce amintacce ne mai kamanta gaskiya, wanda shi ma ya sake shigar da wani kamfani a ƙasar Netherlands a cikin maganar. Haka dai aka yi ta je kaka dawo, har kamfanin Netherlands ɗin ya ce zai fara da samar da ƙyallaye miliyan 1.500,000, amma za a bashi kuɗin somin taɓi euro miliyan 1.5, wanda nan take masu sayan kayan suka tura kuɗin a banki.
Har ma suka yi tanadin manyan motoci, wato roka guda 52, waɗanda za su yi dakon kaya da kuma 'yan sandan da za su yi musu rakiya zuwa Jamus. Bayan an biya kuɗin kaya kuma sai shiru kake ji, wayan aiki bawa garinsu. Kuma daga nan ne masayan jikinsu ya basu sun shiga hannun 'yan damfara, kuma ba su tsaya wata wata ba sai suka ankarar da rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa, inda ta bi nata hanyoyin wajen tare kuɗin ba tare da 'yan damfaran sun cire daga banki ba. Bincike dai ya gano cewa gabannin tare kuɗin har 'yan damfarar sun ware euro 500,000 daga cikin kuɗin an tura Birtaniya, wanda daga can za a tura wani asusun banki a Najeriya. A halin da ake ciki dai, kamar yadda sanarwar ke cewa, an kama mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargi da yunkurin damfarar, sannan ana ci gaba da farautar ragowar. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Nan gaba kaɗan cikin shirin za mu je jihar Kano don jin tanajin da ake yi kafin fara aikin dokar yin kulle wadda za ta fara aiki a gobe Alhamis da dare idan Allah ya kai mu. Asusun bada Lamuni na Duniya IMF ya sanar da cewa tattalin arzikin ƙasashen duniya zai yi mummunar taɓarɓarewar da ba a taɓa ganin irin ta ba tun bayan 1930 a sanadiyar cutar coronavirus ɗin. A wani hasashe da ya gudanar a kan tattalin arzikin wannan shekara ta 2020, asusun ya jaddada cewa ƙasashen Afirka da ke yankin kudu da hamadar Sahara na daga cikin waɗanda za su fi jin wannan raɗaɗi, musamman ma dai Najeriya. Ga rahoton da Jabar Mustapha Sambo ya haɗa mana.
Asusun ba da lamunin na IMF ya tabbatar da cewa hasashen nasa na 2020 ya gano cewa za a fuskanci matsin tattalin arziki mai tayar da hankali a bana saboda bullar annobar COVID-19. To amma abin da ya fi tayar masa da hankali shine halin da ƙasashen nahiyar Afirka za su faɗa, musamman waɗanda ke kudu da hamadar Sahara, duk da shirin samarwa ƙasashen sauƙin biyan bashin da ake bin su ya Allah su ci ɗan sauƙi. Binciken ya gano cewa tattalin arzikin ƙasashen wannan yanki zai taɓarɓare da kusan kashi 5, kuma ƙasashe kamar Najeriya ta fi ƙarfin tattalin arziki a yankin ita ce za ta fi ji a jikinta. IMF ya ce babban dalilin da ya sa Najeriya za ta fi zurmawa shine ganin cewa tun bara aka yi hasashen cewa tattalin arzikin da take samarwa na cikin gida zai ragu da kashi 2.2, kuma ɓullar cutar coronavirus ya sa ake hasashen cewa zai kai sama da kashi 4, ganin yadda kasuwar man fetur da ƙasar ta dogara da shi wurin samar da kuɗin shiga ke daɗa lalacewa. Mr. Obadiah Mai Lafiya masani ne kan tattalin arziki a Najeriya, ya kuma bayyana mini yadda yake kallon wannan lamari.
Eh, abin da ya sa shi ne kasan ƙasashe kamar China da su India da su ƙasashen tarayyar Turai da sauransu da Amurka, su tattalin arzikinsu ɗin ya bazu, kuma ba wai suna da abu guda ɗaya ne kaɗai suke sayar da shi a kasuwan duniya ba. An ka duba Najeriya, ba abin da mun gadara kai in ba man fetur ba. To idan an China suka yi atisha kuma ba sa siyo man fetur, kaga mun shiga malaria sai kama. To wannan zai kawo damuwa ƙwarai da gaske, domin idan kasuwan wancan abin da kake sayar da shi ya sauka, to kaga ka shiga damuwa kenan.
Masani tattalin arzikin ya bayyana cewa babban mafita kan wannan matsala da ake fuskanta ba a ɓoye take ba.
To mafitan shine na fari dai za a sake duba budget, a sake yin lissafi da kyau, abinda ana iya rage hannu a kai a rage, kamar abubuwan da ba a bukace su sosai. Duk ban san abin da ya sa yan majalisa na Najeriya za su doke kowa ya doke dala 50,000 don su siyo mota guda ɗaya da shi. To dukkan su 400 su duk su siyo wannan motocin. Ka san idan gari ya zama yadda ya zama kuma kuɗin man fetur ya sauka kuma ana damun budget, ai kowanne a cikin mu duka ya kamata shi ma ya tausaya ma jama'a a dan rage abubuwan da ake kashe a kan mutane, a dan rage su don a tausaye ma matalaka. Kuma na biyun kuma shine gwamnati ma su duba inda ana kashe kuɗin banza, kuɗin facaka, a rage irin waɗannan abubuwan da ake yi, kuma a sa niyya akan abin da zai taimaka wa jama'a har mu sake fita daga wannan matsalar da ake ciki.
Shi ma Bankin Duniya ya yi hasashen cewa hakan zai jefa nahiyar cikin halin durƙushewar tattalin arziki da bata taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 25. Jabir Mustapha Sambo, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yayin da ake wannan hasashe, gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ce an samu ƙarin mutum 5 da suka kamu da wannan cuta ta corona. Sanarwar da gwamnatin ta fitar ta ce a yanzu haka mutum 9 kenan aka tabbatar suna ɗauke da cutar. Hakan na zuwa ne kwana guda kafin dokar hana fitar da gwamnatin jihar ta kafa na tsawon mako guda ta fara aiki a gobe Alhamis.
Tunda dai jama'a suka fara tanajin zaman gida, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilinmu na Kanan Khalifa Shehu Dokaji aiko mana.
A rahoton baya bayan nan da ma'aikatar lafiya ta Kano ta fitar ya nuna cewar an samu ƙarin mutane 5 masu ɗauke da cutar corona a jihar, wanda hakan ya kawo adadin waɗanda ke ɗauke da cutar ya kai mutum 9 a cikin kwanaki 5, abin da ya tada hankalin gwamnati da jama'ar jihar. Gabanin samun adadin na safiyar Laraba dai, gwamnatin jihar ta ayyana matakin hana fita na kwanaki 7 a wani yunkuri na daƙile yaduwar cutar a jihar. A da iya cewa matakin na gwamnatin ya sa jama'a jihar da ke da hali suka fara tanadin zaman gida, inda mutane suka bazama kasuwanni domin siye-siyen kayan masarufi. Yadda bakin kasuwar Rimi da ke Kano ya cika kenan, yayin da al'umma ke tururuwan siyan kayayyaki da za su buƙata na tsawon mako guda da gwamnatin jihar ta umarci za a fara daga daren ranar Juma'a mai zuwa. Na ji ta bakin wasu mazauna birnin Kano kan irin shirin da suka yi na zaman na dirshan a gida, ko da yake ba kowa ne yake da halin yin tanadin ba, kamar yadda wasu suka bayyana min.
Sunana Zara'u Rabi Baba. Ai dole mu shirye-shirye saboda wannan zaman gida da aka ce za a yi. Dole kaga mu shirye-shirye saboda girki da za a yi.
Sunana Aliyu Muhammad. To, mun ji gwamnati ta ce za a zauna a gida, to amma yanzu kamar ni ba ma fanshan ba garatuti. Mu kullum fa muke fitowa nema.
Sunana Ɗanladi Sagagi. Zaman gidan kam ya zama mana dole. Da ya zan saya? Kayan tanadi to kuɗin ma kan su zo mun cinye. Katan mu dai inda hali da gwamnati ta taimake mu.
Sunana Shehu Isiyaku. Fi sabilillahi ya kamata a ce a miliyan 300 nan da aka tara, da ni dai dan fansho ne, kuɗi na ko 10,000 wasu kai ba a wata. Ya zan da iyali na mu tara.
Suna na Hajiya Baba Turari. Ai mu shirin da muka yi ne wallahi sai dai mu ce la haula wala quwwata, saboda iri irin mu suna da yawa waɗanda muke da marayu a gaba, ba kuma da wani wanda zai taimaka mana sai Allah.
To dai gabanin samun bullar cutar coronavirus a Kano, gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti na neman gudunmawa daga masu hali domin samarwa masu ƙaramin ƙarfi hanyoyin rage raɗaɗin zaman gida, musamman ga mutanen da suke sai an fita za a nemi abin da za a ci a ranar. A kwanakin baya dai gwamnan jihar ta Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shaida a BBC cewar an tara kuɗaɗe da kayayyaki masu yawa wanda ba da jimawa ba za a fara raba kayan ga mabukata. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To can kuma a jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa na gungun FP ne ya kira ga masu amfani da shafukan sada zumunta da su mai da hankalinsu a yau ga tattaunawa akan masu fafutukar nan na farar hula su shida da ake ci gaba da tsarewa tun daga ranar 15 ga watan Maris da ya gabata. Gwamnati dai ta zargi mutanen da laifin shirya zanga-zangar da aka haramta ne da 'yan farar hula suka kira da nuna rashin amincewa ga abin da ya faru a ma'aikatar tsaron ƙasar. Zanga-zangar dai ta yi sanadiyar mutuwar wasu mutane huɗu. Masu wannan kira dai sun nuna gamsuwa ga yadda masu amfani da shafukan sada zumunta suka karɓi kiran nasu, kamar yadda Habila Rabiu, kakakin jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa, ya bayyana wa Cima Ila Isu.
Hanya ta kafofin sada zumunta da muka ce 'yan ƙasa duka su huto su yi dafifi a wannan hanya. Kenan sai muka ga wata dama ce wadda ita yau idan akwai ta ta hanyar sada zumunta ta zamani, idan akwai ta kuma ita ba za a iya hana ta ɗin ba. Kenan muka ga unhwani ne da ya kamata mu yi da wannan hanya, da wannan dama ɗin, mu sanya kira ga 'yan ƙasa su huto, ba wai su ƙaurace ma ita wannan hanyar ta sadarwa ba.
Ba ana nihin kenan a ƙaurace ba ne.
A'a, ba ƙaurace ba, sai dai muna so ne jama'a su mai da muhawarorin su kacokam akan waɗannan bayan Allah da aka kame aka rihe ba bisa ka'ida ba. Su mai da duka tattaunawar da za su yi akan ganin cewa an sako waɗannan bayan Allah waɗanda su aka kama su aka kulle su ba bisa hanya ba bisa ka'ida ba, a sako su saboda su ba masu laifi ba ne.
Duk da cewa yanzu ya yi wuri mu ce yaya kiran ya samu shiga ko bai shiga ba, kamar a wace kafa ce ka gani mutane sun yi amsa wannan kira na?
A yi cima yau ke da kanki idan kika hau hanya ta sadarwa ta zumunta ko kuma mu ce ta zamani wannan, za ki ga cewa batutukan da ake yi a nan Nijar duka yau kiran da muka sanya ya samu karbuwa 100%. Kuma wannan batu na zancen kuɗaɗen da suka salwanta a ofishin ministan tsaro wani abu ne da har yanzu 'yan Nijar duk da ana neman hanyoyin da za a yi a mantar da su, amma 'yan Nijar ba za su taɓa manta da wannan abun da ya faru ba a ofishin ministan tsaro.
Kamar yanzu in an ƙare wannan kira na zanga-zanga na yau kinnan, kamar kuna da niyyar kilga ko kuma kiyasta mutanen da suka hau suka yi muhawara kan kiran ku?
Duka akwai tsari da kuma buri na mu ga mun ci gaba da hanyoyin da za su ba mu dama domin mu isar da sakonninmu ga duniya, ga su wayannan magabata, don su san cewa tafarkin demokradiyya ne muke ciki.
Yanzu in na ce mu buɗe shafin Facebook, za mu iya ganin mutanen da ke nan suna muhawara a halin yanzu bisa kan zancen wa'annan mutane da aka tsare da su?
Babu shakka muna iya gwada Kamar yadda kike gani da kanki, in kin lura za ki ga nan muna a cikin shafin Facebook ne. Za ki ga ina ga wani page ko mu ce wani shahi wanda ake an sa wani abu wanda ke kama da bidiyo ne na wa'annan bayan Allah da kamar hotunan su ne aka haɗa waɗanda su ɗin aka riƙe.
Hotunan su ne aka haɗa aka yi.
Kuma gashi bayanin da shi wannan bidiyon yake nufi yana nuna cewa waɗannan mutane ba su komi ba. Kenan shi wannan mai shahin yana nufin ku sake su. In gari in dai kika bi shahukan kina gani batutuwan duka kacokam yau sun mai da hankali ne a bisa wannan kira da muka sanya ga 'yan Nijar gaba ɗaya.
Habila Rabiu kenan, kakakin jam'iyyar MPN Kishin Ƙasa, a tattaunawa da Cima'ila Isuhu. To idan muka tsallaka makwabciyar Nijar ɗin, wato Libya, faɗa ne ke ci gaba da yin kamari cikin makon nan yayin da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke ƙasar ke kiran da a gaggauta dakatar da ayyukan jin ƙai. Tuni dai ƙasar ta sanar da samun mutane 29 masu fama da cutar corona, kuma yanzu sama da mako guda kenan da aka yanke ruwan famfo a galibin yankin yammacin ƙasar da ya haɗa da Trablus, babban birnin ta. Ga fasarar rahoton Rana Jawad.
Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Libyar ya ce kai hare-hare kan farar hula da unguwanni da gidaje da ɓalla gidajen kurkuku kaɗan ne daga cikin tarzomar da ke ɓarkewa a ƙasar. Wannan da yana ƙunshe ne cikin sanarwar da ofishin ya fitar, tare kuma da yin gargaɗin ƙaruwar da ake samu na kai irin waɗannan hare-hare cikin kwanakin nan, wanda ke janyo jikkatar mutane da dama, tare kuma da nuna fargabar hakan zai raba wasu da dama da mahallansu a daidai lokacin da ake ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar corona a ƙasar. Sanarwar ta yi tsokaci kan wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba na kai hare-haren ramuwar gayya da maharan suka bige da azabtar da mutane da lalata gidajen mutanen da kuma sace-sace a wani yanki da ke gaɓar teku, wanda a baya-bayan nan dakarun gwamnati da ke samun goyon bayan ƙasashen waje suka karɓe iko da shi. An dai zargi mayaƙan Janaral Khalifa Haftar da ta'azzara rashin zaman lafiya a birnin Tripoli, waɗanda suke ci gaba da ruwan bama-bamai a birnin duk wada kiraye-kirayen da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji ke yi a daidai wannan lokaci mai cike da haɗarin annobar corona. Ko a makon da ya wuce ma dai jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce gungun 'yan wata ƙungiya da ke ɗauke da makamai sun farwa madatsar ruwan da ke rarraba shi zuwa ɗaukacin ƙasar ta Libya. Sun kuma yi hakan ne domin takurawa hukumomi a sako wasu daga cikin iyalan mambobinsu da ake tsare da su. Hakan kuma ya janyo rashin ruwa a yawancin yammacin ƙasar, ciki kuwa har da biranen Tripoli da Misrata da Tobruk da sauransu.
A gaida Badariya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Rana Jawad. Yanzu kuma barin haɗa ku da Muhammad Abdu Maman Sikifa da labarin wasanni.
Manyan jami'an Arsenal za su yafe kaso 3% na albashinsu zuwa wata 12 nan gaba saboda cutar corona. Gunners ta ce za ta biya ma'aikatanta albashinsu daidai da suka saba karɓa. Haka kuma ƙungiyar na tattaunawa da 'yan wasa domin sanar da su halin taɓarɓarewar tattalin arziki da Arsenal ke fuskanta. A cikin watan Maris aka dakatar da gasar Premier, a lokacin Gunners tana tattara teburi da makin ta 40. Ita ma gasar cin kofin Premier Najeriya na tsaye cak saboda tsoron yada cutar corona. Hakan ne yasa ƙungiyoyin da ke buga gasar suka buƙaci 'yan wasa da kowa ya koma gida ya kuma kasa kunne lokacin da za a buƙace shi. Kocin Wikki Tourists ta garin Bauchin Najeriya, Usman Abdullah, ya ce suna tuntubar 'yan wasan sa ko da yaushe, suna kuma ba su shawarwarin da ya dace.
Muna gaya musu kuma samu koda individually mun ba su wayansu atisayen da ya kamata suna yi su kaɗai saboda su yi keeping fit.
Kocin Wikki Tourists kenan, Usman Abdullah. An tsayar da ranar 29 ga watan Agusta domin gudanar da gasar tseren kekuna ta Tour de France ta bana. Hakan ya biyo bayan da gwamnatin Faransa ta tsawaita dokar hana fita waje zuwa tsakiyar watan Yuni saboda kaucewa da cutar corona. Tun farko an tsara gudanar da wasannin bana daga ranar 27 ga watan Yuni zuwa 19 ga watan Yuli. Wasanni da dama aka soke a bana, kamar gasar ƙwallon tennis ta Wimbledon da waɗanda aka gusar zuwa gaba.
A gaida Mamman Sikifa da labarin wasanni, a kuma gaida Badariya Tijjani Kalarawi da ta shirya shirin kamar yadda aka ji shi. A madadinsu da sauran abokan aiki, Ahmad Abba Abdullahi ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC London.